Sani shi ɗan adam ko yaushe al'umma suna mai fata alkhairi in dai suna jin sauƙi gare su. Saboda haka abin da ka faruwa shine ina ganin ƙungiyoyi da dama, kuma wallahi Allah ya sani wasu ma ban san su ba. Sai su je su yi ƙungiyarsu, su ɗauki abinci su kai su raba su ci a madadina, su ɗauki wasu bayan Allah su taimake su ci a madadina. Kowa dai gwargwadon ƙungiyar da ya yi, gwargwadon hikimar da Allah ya bashi, gwargwadon resources da suke da shi, wato abin da suke da shi na tallafa ma al'umma, sai su ɗauka su sa suna su je su. Alhamdulillahi ina jin daɗi ƙwarai da gaske, saboda duk wanda ya aiki alkhairi ya sa sunanka, to Allah ya sa da shi ya samu alkhairin, kai da an ka sa sunan ka samu alkhairi. So amma wannan sai yana ta ba irin su jauri wata mun tunani. Tunani na har gobe shine so alhamdulillah, yes, ai shi yanzu misali in ka ga na taimaki mutumin Gusau da mutumin Tsahi, kamata ya kai ba don ba wani ɗan jam'iyyar APC da muke da shi a wakili a Tsahi da kuma a Gusau. So da dama aka bani ma da zan narke su in mai da su Bungudu da Maru, in mai da su Bungudu, Maru, Tsahi, Gusau. Gaba ɗaya ƙwarai daga duk abin da ne ya Maru da Bungudu ya masu. Amma ɗan abin da muka jefawa wurin su, abin da yasa Bahaushe yana cewa
Cikin ijiya.
ba motsi ya yi laɓewa ba.
Cikin ijiya aka.
Mai albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko. To shine suka sha, kuma bai kamata yana ganin abu a kashe kaskon ba. To saboda haka fatan mu dai a nan shine kamar yadda faɗa ma al'umma ina nan bisa kan buƙata. Ni dan jami'ar APC ne, ni mai biyayya ga shugabanni ne a wannan jam'iyya. Kuma har gobe ban ayyana cewa ga abin da za a yi ba. Abin da nake jira shine na farko dai Allah shi kai mu lokaci. Ya ba mu lahiya da rayuwa ya zama muna nan za a yi shi an number one. Sai an kai can kan da sai a tunanin to me za a yi. To kuma duk abin da za a yi abu mutane biyu da sun shi. Na farko dai su al'umma masu yi. Na ɗaya kenan. Na biyu shugabannin da ake ƙarƙashin su. Misali ni yanzu ai ba tsaye nake kai da ƙawata. Kowa ya san uwayen gidana. Su da haka zan jira in ji me za su ce kuma wani umarni za su bayar. Amma da tabbata maka ina ƙara godiya ga al'umma da fata alkhairin da suka yi. Yanzu misali sai ga wani ya rubuto zanna for gwamna, wani ya rubuto zanna for sanata, wani ya rubuto ba mu yadda ba a ban mana abin mu. To waɗanga uku wanda za ka ɗauka. So haka wanda ya rubuto a ban mai abi ne hikima ta kenan. Wanda ya rubuto a zanna for sanata tunani ne a ƙaro gushi ya samu. Mutum da shakka ya ko gumi da ya rubuto zanna for gwamna shi so ya kai shi ma wanga abin ya kai gare. So amma duk dai da ƙarshe shi ne in Allah ya so da abin da ya zama alkhairi gare mu, kuma ina da yaƙini duk abin da na gani wallahi alkhairi ne gare ni kuma al'ummar jihar Zamfara. Kai ko ban yi takara ba ina gaya maka zan yaƙini cewa wannan alkhairi ne wanga lokaci, kuma in Allah ya so da za mu ga alkhairi baki ɗayan mu. Wannan shi an san tambayar ka.